Dama dai Bahaushe kan yi wata magana a wasu lokuta cewar rijiya takan ba da ruwa amma sai guga ta hana, wanda kusan wannan halin shi ake ciki a ƙasar nan, wanda kuma hakan ne ya ta'azzara matsalolin da Najeriya ke fuskanta, musamman sha'anin tsaro da ya zame wa al'umma ƙarfen ƙafa. Mai kallo da saurare, shin za ka iya tuna sojan nan da ya taɓa fitowa kafar sada zumunta ya tsage gaskiya duk ɗacinta, tare da bayyana wa duniya abin da ke haifar da cikas a sha'anin yaƙi da ta'addanci a ƙasar? A lokacin da wannan sojan ya yi waɗannan kalamai, al'umma da dama sun ga wautarsa na faɗin waɗannan kalamai a ƙasa irin Najeriya. Domin kuwa har wasu na ganin cewar lalle kuwa ya zunguro sama da kara.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ɗan ta'adda ne ke ɗaga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake ɗaga bindiga a waya, yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa ba shi kuɗi kaza, ba shi kuɗi kaza, kuma gwamnati ita take ba shi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi ɗan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya yana da training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya yana da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne malam. Su manyan sun san me Najeriya take. Sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau, Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba su samu kuɗin da suke samun ana tashin hankali ba. To shi ne yasa yau ɗan ta'adda shi ke ɗaga waya a cikin jeji yake TikTok malam, yake social media, yake cewa bai kuɗi kaza ya kama wani, bai kuɗi kaza ya kama wani, in ba bashi ba zai kashe. Ya kai mishi kuɗi ya ƙyale, wani ya kai mishi kuɗin ma ya kashe. To Najeriya kawai malam ka kalle ta ne, wallahi soja na da train ɗin da soja na train ɗin da ɗan ta'adda ba komai ba ne a ƙasar nan. Me ya jejin Zamfara malam? Da har ɗan kidnapping zai zo a cikin jejin Zamfara yana social media, yana TikTok, yana abin da ran yake so. Yanzu ga Maiduguri na, Maiduguri ta zama tarihi. Suwa suka kawo ƙarshen Maiduguri? Suwa suka kawo ƙarshen Maiduguri malam? Sojin Najeriya. Sojin Najeriya su suka kawo ƙarshen Maiduguri. Yanzu Boko Haram da kafa suke kawo kansu cikin garin Maiduguri, suna ba sojoji, suna cewa sun yi resign, sun yi ritaya, sun dunkufar da kansu a ƙasa. Su yanzu ba Boko Haram ba ne, sun dawo kamar sauran al'umma. To me Zamfara? Yanzu Zamfara take tashi. Komai ka ji an ce Zamfara. Komai ka ji an ce Zamfara, jejin Zamfara. Can lungu-lungun nan nasu. Yan ta'adda yana lungun yana abin da ran yake so. Akwai kwaltar da ba a wucewa sun tare ta. Suna kidnapping, suna sata, suna harbin da suke so su harbe. Sojin Najeriya suna kallo. To ba yanda suka iya ne. Ba sojin Najeriya suna kallo ba ne malam, mu aiki muke da oda. Ba ka saka ɗauki kanka ka ce, ba ka saka ɗauki kanka ka ce zaka je kai faɗa da yan ta'adda ba. Ba ka isa ba, kai yaron soja ba ka isa ba, sai an baka oda. Yau manyan sojin mu su ce a fita a je jejin a yaƙi yan ta'addan, wallahi malam sati ɗaya yawa. Sojojin Najeriya ka kalle su kawai. Sojojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yi yaƙi, su karɓa wata ƙasa ‘yanci, to me yasa ba su yi maganin ƙasarsu ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana, sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya ƙalau ba za su samu kuɗi ba. In Najeriya tana cikin tashin hankali sun fi samun kuɗi. To yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Shi yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Sojan Najeriya jarumi ne. Sojan Najeriya na train ɗin da zai shiga jeji ya maka watanni ba ɗaya ba biyu ba ba shida ba malam, ya maka shekara a jeji. Akwai train ɗin da zai zauna a jikin shi, zai zama a cikin jejin nan. To ɗan ta'adda ba kuma ba ne a cikin jeji. Wai ɗan ta'adda shi na tara kwalta. Yanzu a Zamfara akwai hanyar da ba a wucewa da mota, suna nan kuma gwamnati ta san inda suke. Amma ba za a ba yara su ba, ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Malam, ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Yau manyan sojojin mu su ce mana a shiga jejin nan, a je a yaƙi 'yan ta'addar duk inda suke, wallahi malam sati biyu, sati biyu an gama da 'yan ta'addar Najeriya. To za a samu kwanciyar hankali. To ba a so a samu kwanciyar hankalin ne.
Kisa ake wannan. Yau ɗan ta'adda shi yake ɗaga waya, yake TikTok, yake ɗaga bindiga. Yanzu sun kai sarkin Gobir. Sun kai sarkin Gobir. Kai kan kana ganin mutuwar wannan bawan Allah ka san sa su aka yi. Wallahi sa su aka yi. Mutuwar bawan Allah nan wallahi sa su aka yi. Sarkin Gobir sun kai sa su aka yi. Wallahi malam. Amma sojin Najeriya kuma na uzuri, mu sai an samu muke yi. In ba samu ba ma yi, mu ma sai mu zama yan kallo kamar ku. Amma an ce min zami yau a ce sojin Najeriya a fita, wallahi ba wanda zai ce ba zai je ba. To in ba samu ba za mu yi ba, mu ma sai mu zama yan kallo. Eh, sai mu zama yan kallo, amma an ce a fita za a fita. Dan ta'adda ba komai ba ne a Najeriya. Dan ta'adda ba komai ba ne. Sojojin Najeriya inda suna dan ta'adda ba komai ba ne.
A yanzu dai wannan sojan ya sake fitowa a karo na biyu, inda yake bayyana wa duniya cewar to fa lalle maganar nan da ya faɗa a baya ta janyo masa kora daga rundunar sojin Najeriya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Najeriya kenan. Yau sabida na fito na faɗi gaskiya, na faɗa halin da ake ciki a Najeriya, abin da ke faruwa a Najeriya. Ni na ɗaya ba na zagi manyana ba ne. Na biyu ba na zagi manyan sojoji ba ne ko ban zagi manyan 'yan siyasa ba. Na fito na yi magana akan bandits, akan abin da ke faruwa a Najeriya. Saboda na fito na faɗi gaskiya, saboda ba a son gaskiya. Wannan gaskiyar da na faɗa, wai ita ce ta ja min silar barin aiki na. Yau an waye gari an kore ni a aikin soja saboda na fito na faɗi gaskiya, na faɗi abin da ke faruwa a Najeriya. Yau duk wanda zai fito ɗora bidiyo na ko ce zai magana a kaina, sai dai ya fito ya yi magana a kan sojan nan da ya faɗi gaskiya. Ba za ka ji an ce sojan nan da ya sata ba, ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da matar wani ba, ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da bindiga ba. To ko nan ma alhamdulillahi, na gode wa Allah. Kuma dan na bar aikin soja, insha Allahu bakin da Ubangiji Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. In Allah ya duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aikin soja Ubangiji Allah shi ya ɗauke ni ya bani, kuma ya karɓi kayansa a hannuna. To ni hakan ba zai sa ni baƙin ciki a cikin raina ba insha Allah, kuma abin nan ba zai dame ni ba in Allah ya yarda.
Dama dai an daɗe ana zargin wasu manyan sojojin ƙasar nan da hana ruwa gudu wajen yaƙar matsalar tsaro a Najeriya, duba da abin da suke samu a cikinta. A don haka ya kamata wannan ya zama izina ga sauran sojoji da su kama bakunansu, su kuma tsaya kan abin da suke iyawa. Domin dai Bahaushe ya ce faɗan da ya fi ƙarfinka to kamar da shi wasa. Allah ya kyauta.